أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan maraice na Litinin, 3 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da yake daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, da insha Allah a yau za mu tashi kan aya ta 23. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala yake cewa: Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka yi duba ba zuwa ga waɗannan da aka ba mu wani kaso na daga littafi, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, da ake kiransu zuwa ga littafin Allah dan yayi hukunci tsakaninsu, sun bai tawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sai wasu jama'a daga cikinsu su juya baya suna masu bujira daga abin da littafin na Allah yake kiransu zuwa gare shi. Zalika, dalilin da yasa suke bujira da kau da kai din, bi annahum qalu, saboda su sun ce, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, wuta ba za ta shafe mu ba sai wasu kwanaki kididdigaggi. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira shi ya ruɗe su a cikin addinin su har ya sanya suke faɗa abin da suke faɗa. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi, yaya al'amarin su zai kasance yayin da muka tara su a wani wuni da babu shakka a cikin zuwan wannan wunin? Summa tuwaffa wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, a cika ma rai sakamakon abin da ta aikata, wahum la yuzlamun, kuma su bayi ba za a zalunce su din, ba za a zalunce su ba wajen ba sakamakon abin da suka aikata. Hawa yau dai Allah ta'ala yana magana game da Ahlul Kitabi da kuma yadda suke bujirewa littattafai da dokokin da Allah ta'ala ya sauka musu da su, kuma ƙin yin aiki da abin da Allah ta'ala yake umurta su da yin aiki da shi. Allah ta'ala yake faɗar wasu ɗabi'u daga cikin halayensu na bujirewa littafin Allah yayin da aka kira su zuwa ga karanta littafin da kuma aiki da abin da littafin ya kunsa. Akwai ruwayoyi da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, cewa wannan ayar dalilin saukarta ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani wurin ibada na Yahudawa, ya kira su zuwa ga addinin Allah, ya kira su zuwa ga Allah. Sai wani da ake cewa Nu'aym ibn Amr da Al-Haris ibn Zaid suka ce ma manzo Allah, kai Muhammadu, a bisa wani addini kake? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, ina bisa addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Sai suka ce, to ai idan addinin Annabi Ibrahim kake kai, To Annabi Ibrahim ba Yahude ne, me yasa ba za ka Yahudanci ba tunda shi ma ba Yahude ne? Sai manzo Allah ya ce masu, ku je ku ɗauko attaura ku kawo ta mu sanya ta yi hukunci tsakaninmu. Idan attaura ta tabbatar da cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, to za mu Yahudanci baki ɗaya. Idan attaura ba tabbatar da ba Yahude ba ne ba, to da mu da ku duka za mu yi aiki da matsayin da attaura ta bawa Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai suka ƙi su ɗauko attaurar a tattauna, domin attaurar abinda suke da'awa cewa shi take magana a kai ba akan shi take magana ba. Dalilin wannan Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suke ba da labari. Kenan dalilin saukar ayar ya faru ne saboda ƙin yadda a ɗauko attaurar adiba a game ta faɗa game da Annabi Ibrahim. Shin ta ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ko bata ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne ba? Dalilin wannan Allah ta'ala ya saukar da wannan aya don ya warware wannan matsalar ta da'awar da suke yi cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ba Yahudi ne. Al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi a cikin ingantattun littafansu, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masu yadda. Abdullahi dan Umar yake cewa Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda an samu wasu daga cikinsu sun yi zina. Kai suka zo wajen manzan Allah suna neman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci tsakaninsu da abin da littafin Allah ya zo da shi na Alƙur'ani, ko kuma da abin da Attaura ta kunsa wanda Alƙur'ani ya zo da shi shi ma. Suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa to ai bayan ya tattauna da su sai yake ce masu, ai wanda ya yi aure idan ya yi zina, kun san hukuncin jifa ake yanke mashi, jefe shi ake yi, shi ne hukuncin da ake yanke masa hatta a cikin Attaura. Sai suka ce a mu dai a cikin Attaura mun san akwai bulala, amma ba mu san inda aka yi magana cewa a jefe mazinaci idan ya yi zina ba. Abdullahi ibn Salam yana zaune a wurin, wanda shi Abdullahi ibn Salam malami ne daga cikin manyan malaman su na Yahudawa, da Allah ta'ala ya yi masa gamon katar na karɓar shari'a tun daga da manzo Allah ya zo Madina. Malamin su ne, malami ne a cikin malaman Yahudawan, kuma babansa ma malami ne a cikin Yahudawan. Shi a ranar da manzo Allah ya shigo Madina, a wannan ranar Abdullahi ibn Salam ya anshi musulunci, saboda duk sifofin da aka faɗa a cikin Attaura na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana ƙarara, sun gansu. Shi da kai ne yake cewa a ranar da manzon Allah ya shigo Madina, ya ce falamma tala'tu alaihi araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Sai yayin da na tsinkayi manzon Allah sai da ya shigo Madina, ina kallon fuskarsa sai na gane wannan fuskar tasa ba fuskar makaryaci bace ba. Ce wa kana awwala ma sami'tu minhu ayyuhan nas afshu salama wa atimu at'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Yace ya zamo farkon abin da naji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ta farko da ya asar da ya shigo Madina, cewa ya ku mutane, ku daidaita sallama tsakaninku, ku ci yadda abinci, ku tashi da dare ku yi sallah sadda mutane suke bacci, sai ku shiga aljanna a cikin aminci. To Abdullahi ibn Salam malami ne daga cikin malamansu. Sannan shi kai ne saboda karɓar musulunci da yayi, Yahudawa sai da suka yi ƙoƙarin su ɓata shi, ba dan Allah ta'ala ya kaddara a fara yi masu shigo-shigo ba zurfi su shigo sannan a rufe da su ba. A lokacin da ya karɓi musulunci ya gaya wa manzo Allah, ya ce Yahudawa mutanen banza ne, idan suka ji na musulunta yanzu za su yi mani tawaye su juya mani baya, amma abin da nake so ka kira su ka fara tambaye su menene matsayina cikin su. Manzo Allah ya sa aka tara masa Yahudawa. Bayan sun zo sai ya ce waye Abdullahi ibn Salam a cikin ku? Suka ce ai mutum ne mai daraja cikin mu, mahaifinsa ma mutum ne mai daraja cikin mu. To da zai karɓi musulunci ya za ku yi? Suka ce Allah ma ya tsare shi, Allah ma ya tsare shi daga karɓar musulunci, mu mun san ba zai karɓa ba. Abdullahi ibn Salam sai ya fito, yana fitowa sai ya kalma shahada, ya suka ce mutumin banza ne dama, baban shi ko mutumin banza ne cikin mu dama. To haka suke, mutane ne waɗanda ba su da gaskiya a cikin maganarsu. To a lokacin da suka zo wancan zuwan, Abdullahi ibn Salam din yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce manzon Allah ka ce su zo da attaurai. Sai suka je, sai suka zo da attaura. Da aka zo da ita aka buɗe a gaban manzon Allah za a karanta. Wanda ya kawo attaura yake karantawa sai ya ɗora yatsa shi, sai ya rufe inda aka yi magana akan rajmu din, sai ya karanta magana bulala, sai ya ƙetare inda aka yi magana jifa, bai karanta magana jifa ba. Yana gama, Abdullahi ibn Salam sai ce to daga hannunka. Yana daga hannu sai gashi ya ce ai, sai suka ce eh lalle tabbas gaskiya ne, A cikin Attaura an yi magana jifa, manzo Allah sai yake musu hukunci, ya ce a jefe su. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. To wannan kaga yana gwada maka irin yadda idan aka kira su zuwa ga littafin Allah, aka ce su zo a ajiye littafin Allah ya hukunci tsakaninsu, sai su juya baya, su bujira daga wannan, su ƙi yadda da hukuncin da littafin Allah ya zo da shi, saboda son zuciyarsu, saboda ƙoƙarin fito na fito da gaskiya da suke yi da ƙin karɓar gaskiya da bin son zukatansu. Wannan ɗabi'a ce, hali ne na Yahudawa. Sai dai ayar za ta gasgata akan duk wani wanda za a kira shi zuwa ga littafin Allah, a ce ya zo ga abin da Allah da manzo suka aje na hukunci, ya ƙi yadda ya karɓi wannan hukuncin da Allah da manzo suka saukar, ayar za ta gaskata gare shi. Ubangiji ta'ala ya ja hankalin masu imani cewa ba su da wani zaɓi akan ansa kiran Allah da kuma kiran manzansa yadda kira su zuwa ga Allah da manzo su hukunci tsakaninsu. Allah ta wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khayratu min amrihim, ko an takuna lahumul khayratu min amrihim. Ta baya halitta ga mumini namiji da mumina mace yayin da Allah da manzo suka hukunta wani al'amari, aka ce ga abin da Allah da manzo suka hukunta, su dinga ji a ransu cewa suna da wani zaɓi bayan hukuncin da Allah da manzo suka yi musu. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai imani ba, ya zama yana jin yana da zaɓi bayan abin da Allah da manzo suka hukunta masa a cikin rayuwarsa. Dole ne musulmi ya zama mai dawuwa da biyayya ga abin da Allah da manzo suka hukunta, suka aje zuwa gare shi. Wannan ayar ita ce ayar da ta sababta tsagaita wuta ko dakatar da yaƙin Siffin a lokacin da aka je aka yaƙin Siffin tsakanin mutanen Sayyidina Ali, mutanen Kufa, da mutanen Sham ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Muawiya, Allah ya kara musu yadda. A lokacin da aka zo bayan yaƙi ya yi yaƙi, tafiya ta yi nisa, Sayyidina Muawiya, Allah ya kara masa yadda, sai ya aika wani daga cikin mutanensa, ya ce ya ɗauki Alƙur'ani ya je a ya hau wani tudu na yashi da yake kusa da inda Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake. Ya hau saman tudun, ya ɗaga Alƙur'ani mai girma yana karanta: "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'riduna." Ma'ana yana kiran su ga Alƙur'ani a zo a hukunci da shi, a tsaida yaƙi kenan. Kuma take yanke yana masa narkon azaba in sun ƙi yadda da hukunta wannan Alƙur'anin, ba su yadda a tsaya a yi hukunci da abin da Alƙur'anin ya zo da shi ba. Sadda so karanta wannan ayar, Sayyidina Ali ji sai ya ba da umarni ce a dakata, a tsaye da yaƙi. Dalilin dakata yaƙin Siffin kenan, saboda sun yadda a zo a yi hukunci da abin da Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. To haka Yahudawa suke juya baya su ƙi karɓar abin da Allah da manzo suka zo da shi. To kamar mai tambaya ya yi tambaya sai ya ce, menene dalilin da ya sanya in an kira su zuwa ga littafin Allah ya hukunci tsakaninsu ba sa yadda? Allah ce zalika, dalilin da yasa suke faɗin wancan abin, suna faɗi shi ne bi annahum qalu, saboda su Yahudawan sun ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'dudat, sai wani ɗan ƙididdigaggen lokaci. Ma'ana ba wai suna nufin ayyaman ma'dudat wasu kwanaki, kwana ɗaya, biyu, uku ba. Suna gwada wutar da za ta shafe su ba wata wuta ce ta a zo a gani ba, wuta ce mai sauƙi yak kaɗan, ita ce za ta shafe su, su ba za su daɗe a cikin azabar Allah ba yayin da aka je lahira. Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, ya ruɗe su cikin addinin sa abin da suke na ƙirƙirar ƙarya. Ƙirƙirar ƙaryar shine cewa da suke nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne kuma mu masoya Allah ne. Da haka suna ganin idan an je lahira Allah ba zai masu ko da zai hukunta su, hukuncin da zai masu bai wuce hukuncin da masoyi yake yi wa masoyin shi ba, ɗa yake yi wa uba ko uba yake yi ma ɗa, saboda su sun ce abna'ullahi ne kuma ahibba'ullahi ne. Da haka dalilin wannan suna ganin hukuncin da za a masu ba zai zama hukunci ne wanda yake da tsauri ba. To shi yasa suna ganin in an je lahira ma su ba su kora za su shiga wuta ba, sun yanzu za su shiga wutar, amma in sun shiga wutar to shiga ce ta ɗan lokaci kaɗan. Hadisi ya tafi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Yahudawa game da suwaye yan wuta, in an je lahira suwaye za su shiga wuta. Sai suka ce za mu shiga ɗan lokaci kaɗan, za mu zauna ciki, daga baya za mu fito, ku za a yi da zubawa ciki, ko kilce mu ku ci gaba da zama ciki. Manzo Allah sai ce ku yi mu shiru, ku yi shiru kan wanda ya kara magana daga cikin ku. To kaga wannan da'awa ta sana nan ba wai a waɗancan Yahudawan ba, har su waɗannan Yahudawan da suka da manzo Allah ya rizka suna kan wannan da'awar ta cewa idan an shiga wutai ba za a dawwama ba.
To amma ita wannan da'awar ta in sun shiga wuta ba za su dawwama ba, ko kuma za su shiga ne ɗan lokaci na wucin gadi su fito. Allah ta'ala ya tambaye su, ya kalubalance su, idan da gaske ne in kun shiga wutar ba za ku daɗe ba, to ku yi gurin mutuwa. Ai dai kowa ya san an je lahira sai an mutu za a je lahira, kuma sai an je lahira za a shiga wuta. To fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, ku yi gurin mutuwa inda gaske kuke, ku yi addu'a ku ce Allah ka kashe mu. Kuma in sa addu'a sun san Allah kashe su zai, sai a je lahira sai a ga wa zai shiga wutar waye ba zai shiga ba. Allah da kai ne ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, walan yatamannahu abadan a suratul jumu'a, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Har abada ba za su taba gurin mutuwa ba, saboda mi? Sun sa abin da suka aikata, ba su yi abin kirki ba, ba za su yi gurin su je lahira ba. Ya ai wanda ya abin kirki ma malam ba son mutuwa yake yi ba, balantana wanda bai yi abin arziki ba. Shi yasa Allah ya ce inda gaske ne ba za ku shiga wuta ba sai dan lokaci kaɗan, to ku yi gurin mutuwa in gaskiya ne. Wa'inda a wadda suke yi ita ce ta ruɗe su, suna ganin haka. A suratul baqara Allah sai da ya kalubalance su da suka ce ba za su shiga wuta ba illa ayyaman ma'duda. Allah ce qul attakhastum inda Allah ahdan falan yukhlifa Allah ahda am taquluna ala Allah ma la ta'lamun. Ka ce masu alkawali ko yarjejeniya kuka yi da Allah a haka cewa in kun je lahira ba zai sa ku wuta ba? To in alkawali kuka yi da Allah kuma shi Allah baya saba alkawali. Amma alata nan bal mana bal taquluna ala Allah ma la ta'lamuna, kuna faɗa kuna jingina wa Allah abin da ba ku sani ba, saboda ba ku yi alkawali ba ku yarjejeniya da Allah cewa idan an je lahira Allah ba zai sanya ku cikin azabarsa ba. Da haka haka suke faɗa, sun rudu da wancan maganar da suke faɗa cewa su ɗayan Allah ne. Allah ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi, yaya lamari zai kasance kenan idan muka tattara su a wani wuni wanda babu shakka wannan wunin zai zo. Wannan wunin shine wunin alkiyama. Allah ya kawo shi na kira saboda girman tashin hankali da tsoro da ke cikin wunin. Shi yasa ya kira shi, ya kawo shi na kira, sai ya ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi, bai ce lil yawmi ba, sai ce li yawmin la rayba fihi. Dan wunin tashin hankalin da yake cikin sa ba wanda ya san iyakar shi sai Ubangiji ta'ala. Shi yasa sai ya kawo shi na kira ya zama abu ne ba sananne gare mu ba. Diba Allah ta'ala ya gaya mana irin tashin hankalin ko wani ɓangare na tashin hankalin da ke cikin wannan wunin a farkon suratul hajji. Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Wunin saboda tashin hankalin da yake cikin sa, zaka ga mai shayarwa, duk mai shayarwa za ta ɗimauta daga ɗan da take shayarwa, ta hankalinta ya tafi ta rabu da ɗan, ta jefar da shi saboda tashin hankalin da ake cikin wannan wunin. Duk mai ciki ta haife cikinta saboda tashin hankalin wannan wunin. Allah ce za ka ga mutane suna maye, amma ba su sha abin da yake sa maye ba, ba maye suke yi ba, sai dai azabar Allah ce mai tsanani ita ce ta sa za ka gansu cikin wannan yanayin. Wannan wani ɓangare na abin da Allah ya ba da labari kenan na wannan tashin hankalin da yake cikin alkiyamar, yayin da zaka zo aka tsaya a falfajiyar kiyama irin abin da zai faru. To shi yasa Allah ya ce yaya halin su zai kasance a radda Allah ta'ala ya tattara su gaba ɗaya da su da iyayensu da sauran al'ummar duniya baki ɗaya a wannan wunin da zai zo, wanda babu shakka a cikin cewa wannan wunin zai zo. Wanda duk ya shakka akan zuwan kiyama to dama ba zai yadda za a mutu ba, amma duk wanda ya yadda za a mutu to kuma ya kamata ya dole ne ya yadda cewa za a tashi. Duk wanda ya yadda ba abin za ya zo duniya ba to kuma zai yadda cewa kiyama za ta tsaya, domin duk wanda ba haka nan ya zo duniya sasakai ba, ya san ya kamata a ce wannan rayuwar in ya gama, wanda ya kyakkyawan aiki ya kamata a ce akwai tukuicin da za a bashi, wanda ya muna da aiki ya kamata a ce akwai horon da za a bashi. To ita kiyama ko mutum ya yadda da ita ko bai yadda da ita ba, tabbas iri da muzu za a wayi gari wata rana za a zo da sai ya ganta. Yadda mutuwa mai inkarin ta in duk mutuwa wasu bata sa ya gane akwai mutuwa ba, za ta zo ta tadda shi shi ba. Kuma ganin ana mutuwa ba a dawo ba ya isa dalilin da zai gwada wa ɗan adam cewa dole za a tashi duniyar nan, za a ta da wata rayuwa gaba. Kowa yau an mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, ana nan kai ma za ka mutu, ana nan kowa sai ya mutu, kai ita kanta mutuwa sai ta mutu wata rana. To zo da za a zo da Allah zai tada bayi a wannan wunin kowa. Allah ce wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai a cika mata sakamakon abin da ta aikata. A nan wurin Allah bai faɗi sakamakon ba, sai ya ce abin da ta aikata a bata sakamako, domin Tabbatar da ka'ida aljaza'u min jinsil amal. Irin aikin da kai, irin sakamakon da zaka samu. Wanda ya kyakkyawan aiki zai samu kyakkyawan sakamako, wanda ya munana aiki kuma fa kenan zai samu mummunan sakamako. Da haka ba sai an ce maka wanda ya kyakkyawan aiki aljanna za a yi ba, a'a, wanda ya kyautata dama zai samu wannan. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda ya kyakkyawan aiki zai tadda kyakkyawan sakamako, wanda ya munana kuma zai tadda mummunan sakamako. Da haka ya rage na mutum sai ya waiga ya ga wani irin aiki yake aikatawa, wani irin sakamako ke tunanin ya samu. Sunnar Allah ta'ala dai sakamako bai shan bamban da aiki, daidai sakamako daidai irin aikin da mutum ya aikata. Allah ya ce wahum la yuzlamun, kuma su bayi ba a zalunta su. Idan aka zo falfajiyar kiyamar, komin ƙarancin abin da mutum ya aikata sai an zo mai da shi, ko yaya abin yake. Da haka shi yasa da laifi babba da laifi ƙarami wanda bawa yayi, laifin da Allah bai yafe mai ba, duk karanta shi sai an zo wa mutum da shi, za a zo mutum da shi. Shi sanya ma waɗanda ba su kyautata aiki ba, idan aka ba su littafan ayyukansu za su dinga mamaki, suna tuhumar littafin. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Za a aje ma kowa littafinsa na aikin da ya aikata, sai ka ga mujrimai da suka fanɗare su kangare wa Allah a nan duniya suna cike da tsoro daga abin da ke cikin littafan nasu, suna cewa wai wannan wani irin littafi ne, baya barin laifi ƙarami da babba, duk sai ya lissafa su ya kididdige su. Allah ce sun samu duk abin da suka aikata ga yanan halarsa an zo musu da shi. Ubangijinka annabi baya zalunta kowa, saboda za a zo ma kowa da abin da ya aikata rubuta a littafinsa. Shi yasa ba ma sai amma mutum hisabi ba, da kai ne zai makansu. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kowa da ya karanta littafin Allah zai ce karanta littafin ka, ka ishi kanka mai yi wa kanka hisabi yau, da kanka kai ma kanka hisabi. Domin duk wanda ya kyautata ya sani, da haka da ya buɗe littafin sa ya san me ya dace da shi. Kai buɗe kanka, buɗe littafin ka, yi wa kanka hisabin da ya daidai da abin da ka aikata, ka ce ga inda ya kamata ka tafi. Ai akwai ɓannar da ko mutum ya buɗa da kai ne ba ya ce aljanna za ya ba, ya ce ya kamata a kai shi wuta saboda girman laifin da ya aikata. Shi yasa Allah zai ce karanta, ka isa mai yau kanka hisabi da kanka. Da haka haka za ta karke da su yayin da aka zo falfajiyar kiyama, za su gane bijirewa dokokin Allah da suka yi ba abun arziki suka yi ba, da wanda suke ta cewa wuta in sun shiga fita za su yi, za su gane cewa wannan kwashe-kwashen mafarki ne da yake zo masa a cikin tunaninsu, ba shine abin da zai faru ba. Na'am.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah ta'ala yake cewa qul, annabi ka ce Allahumma ya Ubangiji malikal mulki, mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana bayar da mulki ga wanda ka ga dama ka so ka bamawa, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kai kake fizge mulki kake ance shi daga wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, kuma kai kake daga darajar wanda ka so, wa tudhillu man tasha, kuma kake kaskantar da wanda ka so, biyadika alkhair, alkhairi dukkanin shi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai Ubangiji mai iko ne bisa ga dukkan komi. Tulijul layla fin nahar, kai kake shigar da wuni a cikin, kake shigar da dare a cikin wuni, wa tulijul nahara fil layl, kuma kake shigar da hasken wuni a cikin duhun dare, wa tukhrijul hayya min al mayyit, kai kake fitar da rayayye daga matacce, wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kai kake fitar da matacce daga cikin rayayye, wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, kuma kai kake azurta wanda kaso ba tare da lissafi ba.
Ubangiji ta'ala bayan a baya ya ba mu labarin halin Yahudawa a duka inda suka gabata baya, da irin ruwa da suke yi da damar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, tare kuma da irin tutiya da suke yi musamman a cikin damammakin da Allah ya ba su na cikin rayuwar duniya. Ubangiji ta'ala sai ya zo nan yake goyi, sannan ya zo ya yi magana akan yadda suke kashe annabawa da Allah ya aiko da kuma yadda suke juya baya da kin karɓar gaskiya. Ubangiji ta'ala sai ya juya akalan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yake umurtarsa da kiransa da yi masa kirari da sifofin da suke sifofi ne na kambama, na kasaita, da kuma sifanta Allah ta'ala da abubuwan da Allah ta'ala ya sifanta da su. Allah ta'ala ke cewa kul, annabi ka ce Allahumma, ya Ubangiji. Nan wurin Allahumma kaga akwai harafin kira wanda ake kaddarawa, wanda wasu daga cikin malaman nahawun larabci suke cewa Allahu kamar da muka sani alam ne, suna ne na Allah. Wannan mimun din daidai yake da harafin nida'i a fahimtar Sibawaihi da wasu daga cikin malaman nahawu. Ma'ana Allahumma kamar ka ce ya Allahu ne, mimun din yana daidai da harafin kira. Allah ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Allah malikal mulki, mamallakin mulki. A nan ma akwai harafin kira, harafin nida'i wanda za a kaddara ma'anarsa ya malikal mulk, ya wanda kai ka mallaki mulki. A nan wurin mamallakin mulki ba wa ana nufin Ubangiji shi ke da mulki kawai ba, a dama shi yake da mulki, yake gudanar da abin da ya so, lahu mulku samawati wal ard. A shi mulkin ma bayan yana gudanar da shi kuma shi ya mallake shi, mallakarsa ce, shi yake da ikon ya ba da shi inda ya so, daidai iyakar da ya so, kuma zuwa lokacin da ya so, kuma ya anshe sadda ya ga dama. Da haka banda nashi mulkin, wanda shi mulki shine mulki cikakken mulki, kuma shi yake mallakar damar ta mulki, ikon na mulki wanda yake ba da shi ga wanda ya so ya ba da shi. Mulki sifa ce daga cikin sifofin Allah da Allah ta'ala ya sifanta da ita, wacce babu wani da yake tarayya da Allah subhanahu wata'ala a cikin irin sifan mulkinsa. Shi ya sanya shi ya mallaki mulkin, kuma yana ba ma wanda ya so daga cikin bayansa mulkin a sadda ya so, kuma ya anshi daga sadda ya so. Amma mulkin da yake ba ma bayi sadda ya ba su shi, mulki ne tauyayye, tawaya bayyananniya ga duk wanda ya kalla. Tawayarsa ta fuskoki da yawa, tawaya ta fuskar iyakar inda mutum yake mulkin, da'irar inda mulkin yake, iyakan mulkin mutum garinsu ko unguwarsu ko ƙasarsu, baya mulkar duniya baki ɗaya. Sannan iyakan mulkin nasa lokacin rayuwarsa ne sadda Allah ta'ala ya bashi yake rayuwa. Sadda duk aka waye gari yau Allah ya ɗauki rayuwar shi, to babu sauran mulki, kuma mulki ya ƙare. Sannan a cikin nashi mulkin kuma abin da zai iya yi yana da iyaka, ba komai yake iya yi ba. Don mai mulki ba komai yake iya yi ba, yana da limitation, kuma bai iya ƙetar wannan iyakar tashi. Shi yasa iyaka sai dai ya takama su ne masu mulki, amma akwai abin da mulkinsa bai iya bashi dama ya same shi. Misali yanzu dan Sarkin Katsina misali, ba shine sarkinmu ba, shi yake mulkinmu, mulki na sarauta. Yanzu idan mun rasa ruwan sama, aka zo Allah bai kawo ruwa ba, muna iya zuwa wurin sarkin Katsina mu roƙi ruwan sama, sai Allah baka nasara, ruwa ya ƙi zuwa har yanzu muna so a taimaka a saukar da ruwa. In Allah ya ga dama ma ana yin ruwa ko ina a ƙi ko wasu ko a yi ko ina ma cikin garin Katsina a ƙi nan wurin. Saboda me? Saboda a gwada ma nashi mulkin yana da iyaka. Yanzu ranar nan ne da ta yi zafi yau, ka je ka tada shi ka ce zafin rana yawa da Allah a sassauta mu, ha kila shi ma za ka tada an zana ana mai hita. Wannan hitar da ake mai alama shi ma ranar bai tsira ba, har da shi ta hada baki ɗaya, ba mu kaɗai muke ciki. Kaga mulkin, ikon da mulkin yana da iyaka, ba komai zai iya aikatawa ba. Sannan sanin shi a matsayinsa na mulki, mai mulkin yana da iyaka. Yanzu a gwamnan jihar Katsina yau ya san mutum na ya kwana jihar Katsina yau? Bai sani ba. Mutum nawa ya mutu a jihar Katsina yau? Bai sani ba. Mutum nawa ya kuka, mutum nawa ya dariya, mutum nawa ya ci, mutum nawa ke bai ci ba, mutum nawa ke da lafiya, mutum nawa ke bai da lafiya, mota nawa ta motsa a cikin garin Katsina, mashin nawa ya motsa, kuɗi nawa aka kashe, mutum nawa ya tashi da kuɗi yau, nawa ke bai da kuɗi. Ai kaga duk wani abu ne da bai sani ba.
A ce ma kai ne jami'in dogarin shi da ke bashi kariya na kusa da shi, in ka zo bai san gidanka ka kwana ba, bai san ya 'ya'yanka suka tashi ba, sai in ka bashi labari. Da haka ga sanin shi a cikin mulkin yana da iyaka. Kuma yanzu idan da ka waiga shekara 10 baya, ai wani ke mulkin ba shi ba, kuma shekara 10 nan gaba wani ke yi ba shi ba. Kaga duka mulkin yana da iyaka. Shi ka mulki na Allah baya da shinge, bai da inda ya fara ke karewa. Dama in ka ana magana ƙarshe, to akwai inda aka fara, to bai da mafari ba zai yi ƙarshe. Kuma ba lokaci gare ba balle a ce akwai sadda mulkin Allah yake zuwa ƙarshe. Shi yasa sadda kowa baya da mulki, mulkin kowa ba mulki ba ne, sannan daidai wannan lokacin Ubangiji zai fara kirari akan nashi mulkin shi. An zo nan duniya duk an gama, wani kansila ne, wani mai unguwa ne, wani hakimi ne, wani chairman ne, wani sarki ne, wani gwamna, wani shugaban kasa, wani prime minister, kowa da irin matsayin shi. Duka sadda aka zo duniya ta kare aka mutu kaf, za a ta yi lahira. Kafin nan wata sarauta sai Allah malam. Sadda duniya za ta tashi gaba ɗaya, an tashi, za a bar duniyar ta zama ba abin da ya saura cikin duniyar sai ikon Allah, sai Allah kaɗai ke mulkin shi, mulkin shi kaɗai ne. Sannan ba kowa duniya, ita kanta mutuwar da mai mutuwar duk an tafi da su, sai Allah. Sadda Allah ya so kowa ya tashi kuma zai ce a tado kowa. Idan aka tado kowa aka zo aka tsaya falfajiyar kiyama, a suratul Sajada Allah ya ce yawma hum barizuna la yakhfa ala Allah minhum shay. Sai a wannan ranar za ka ga su bayi dukkaninsu, za ka duk an bujiro da su ga Allah, gaban Allah, ba abin da yake boyuwa ga Allah, yana ganin kowa. A sannan sai Allah ya tambaya, sai ya ce limanil mulkul yau, yau wa ke da mulki yau, waye mai mulki, ina wani basaraki, ina masu mulki, ina masu bugun gaba, mun isa muke yadda muka ga dama, yau wa ke da mulki? Ba wanda ya isa ya magana malam, ba wai magana wani mai, ba wanda ya isa ya magana a wurin. Allah ne da kanshi zai ba kanshi ansa, zai yi tambaya, ansan ma ba wanda ya isa ya ba da ita. Allah sai ce lillahi alwahid alqahhar, yau mulki na Allah ne alwahid shi kadai, alqahhar wanda ya rinjaye kowa, kowa yana ƙarƙashin wannan mulki na Allah, ba wanda ya sai magana uffan. Sannan kuma Allah ya ji kan kala rawi ya ce da Allah zai tara shiga shiga sarkin Kano ranar kiyama, sanda za a karanta wannan ayar, Allah zai ce limanil mulkul yau, yau wa ke da mulki? Sai ce aro daga hannunka. Ai wai shi ma ya taɓa mulki duniya ko? Wai ce aro daga hannunka, ga ana magana, Allah na tambaya wa ke da mulki yau, ya ce cewa zai kala rawi kaga ko duniya ban ka wasa, kaga ba ku wasa duniya ba, lantan an zo lahira ku ci gaba da shi kenan. So ba wani mai mulki sannan da yake da wani mulki da zai iya tutiya ya bugi gaba da mulkinsa, saboda duk wani mai mulki sannan ba kowa ba ne ba, ba kowa ba ne ba. Kuma malam, shi mulki na duniya da kake gani, duk wanda ka gani da shi an rutso sanda ba kowa ba ne ba. Duk wanda ka gani da shi akwai sanda ba kowa ba ne shi ya zama kowa, kuma za a waye gari wata rana ba kowa ba ne shi. In kana so ka gane wannan, ba sarakai za ka kalla ba, ka kalli mai mulki na siyasa, ka gan shi da ka san shi sanda ba kowa ba ne ba, sai ya zo ya waye gari ya zama kowa. Ana nan kuma sai a waye gari ya koma ba kowan ba. Dama ba ya ce ƙarshen alewa ƙasa. To Allah ta'ala shi yake mallakan mulki, mulki nashi ne, rigarsa ce. Kuma hatta Fir'auna, kaga tutiyar da Fir'auna yayi da ƙoƙarin ya sa kai ne wata riga ta mulki irin ta Allah, sai da Allah ya karya shi. Yana kalubalanta, yana alaysa li mulku Misra, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ce mulkin Misra ba ni ke da shi ba, ni ne mai mulkin Misra, wannan koramun kalkashin iko na suke gudana. Yana tutiya da wannan, sai gashi an waye gari Allah ya sa korama tana bi ta saman shi. Koramar da yake tutiya tana bi ta kasan shi, yau an waye gari ta saman shi take bi. Saboda me? Saboda Allah ya gwada mai ba kowa ba ne shi. To Allah ya ce ka je ce ka ce ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so. To wanda ka gani da mulki, Allah shi ya so ya bashi, da haka shi yake ba da shi ga wanda ya so. Ba wai shi ke ba da mulki ga wanda yake so ba, a ga wanda ya so ya ba, ga wanda ya ga dama ya ba. Shi mulki, in Allah ya ba mutum mulki, ba alama ce take gwada Allah yana son mutum ko baya son shi ba. Ta'amulin shi da mulkin, yadda ya mu'amalanci ikon da Allah ya bashi, shine alamar da zaka sa a sa rai a yi tsammanin Allah yana so ne ko baya so ne.
Amma da Allah ya ba mutum mulki kai tsaye, wannan ba alama ce take gwada Allah yana son mutum ba. Kamar yadda rashin bashi kuma ba alama ce take gwada cewa Allah baya so ne shi yasa bai bashi ba. Allah yana iya ba mutum mulki dan baya so ne, saboda mulkin ya zama sababin halaka ta kamar yadda ya ba wa Fir'auna. Allah yana iya kin ba wa mutum mulkin ba dan bai so ne ba, sai dan yana so ya tsira, saboda in ya bashi mulkin kila zai iya zama sababin halaka ta. Kuma zai iya ba mutum mulkin, mulkin ya zama sababin ɗaukaka ta kuma ya zama sababin tsira shi a lahira, kamar yadda Allah ya ba wa Annabi Sulaiman alaihi salam mulki. Kaga Annabi Sulaiman annabi ne kuma basarake mai mulki ne. Allah ya bashi mulki, ba kawai annabta Allah ta'ala ya bashi ba, mulki ne. Shi ya sanya ma irin mulkin da Allah ya bawa Annabi Sulaiman, wanda bai takaito akan mutane da aljannu ba, har da dabbobi da tsuntsaye. Annabi Sulaiman ya roki Allah kada Allah ya ƙara ba wani irin wannan mulkin. Ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya roki Allah ya gafarta masa, ya bashi mulkin da ba zai ƙara ba irin wani irin wannan mulkin bayan shi ba. Shi yasa wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai sahabbai so ga manzo Allah yayi gaba, yayi wani aiki haka, ya mika hannun shi gaba ya dawo, wani aikin da ba a saba gani na yi a sallah ba. Bayan da ya gama sallah, sai sahabbai suke tambayar manzo Allah, mun ga kayi wani abin da baka saba yi ba a cikin sallah. Sai ya ce eh, shedan ne, Iblis ne ya zo da wuta, yana nufin ya kona fuskata. Sai na ka Allah ya bani sa'a, sai na makare shi har sai da na ji sanyin miyan bakin shi a bisa hannuna. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ya ce da na yi niyyar in riƙe shi mu gama sallah, ba dan na tuna addu'a da dan uwana Annabi Sulaimanu yayi cewa Allah ka bani mulkin da bai cancanta ƙara ba da shi ga wani bayana ba, da na riƙe shi har mu gama sallah in sa a daure shi jikin wata fila daga cikin filolin masallacin nan, ƴaƴan mutanen Madina yara su zo su dinga wasa da shi. Amma wannan addu'a ta Annabi Sulaiman da na tuna ita ta sanya na sake shi tafi. To kaga Allah bai ƙara ba wani irin wannan mulkin ba. Allah ya ba Annabi Sulaiman mulki, yana mulkan mutane, shi wannan kaga bayyana take. Allah ya hore mai har aljannu mulkar su yake yi, wa shayatina kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarrarina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Allah ya ce Allah ya hore masa shedanu, duk wani magini, akwai injiniyoyi cikin aljannu Annabi Sulaiman da Allah ya hore masa. Akwai wanda quantity surveyor ne, shi zai ba da abin da ake buƙata. Akwai building engineer, shi zai zo ya tsara gina. Akwai architect, shi zai zo ya zana yadda ake kulla banna'in. Akwai duk magina ga su nan, duk gine-ginen da za a yi su suke tsara shi. Wa ghawwas, akwai masu nutso cikin ruwa su ɗebo albarkatun da Allah ya zuba ƙarƙashin ruwa, su kuma aikin su kenan, suna haƙo albarkatun arziki da Allah ya zuba ƙarƙashin ruwa suna hito da shi waje. Wa akharina muqarrarina fil asfad, wasu kuma suna nan daure, an sa sasari, an sa sarka, an daure su, nan suke daure suna halbin iska kawai dan Annabi Suleiman ya kalla ya ga cika ikon shi da mulkin da Allah ya bashi. Allah ya ce hadha abauna, wannan kyautar mu ce muka baka, famnun aw amsik bi ghairi hisab, ka ba wanda ka so ko ka hana ba lissafi. Allah ya baka wannan da baka yi da kake so. Allah ya hore masa wannan mulkin shi bai tsaya a nan ba. Allah ya hore masa har tsuntsaye yana magana suna cikin ikon. Alhuda huda yasa alhuda tana cikin Suratul Naml. Allah yana ba mu labarin yadda Annabi Suleiman yake, shine jakadan Annabi Suleiman da yake aikawa, shine liaison officer. Tsuntsu ne amma shi ke kai takardu, shi ke zuwa ya wuce wake ya kawo rahoto a rubuta takarda, shi ke in ana neman ruwa shi zai je ya nemo inda za a samu ruwa. Shi yasa wata rana da ya tafiya mai nisa, Annabi Suleiman ya bai gan shi ba, ce wata faqada tayra wa qala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin law u'adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'id فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Ashe tahiya yayi ya je ran gadi, ya je garin Saba, ya tadda wata sarauniya, wata basarakiya, ita take mulkar garin. Har ya gano ya dawo ya kawo Annabi Suleiman alaihi salam labarinta. Karshe dai har aka rubuta takarda aka ba alhuda huda, kuma ya koma ya kai takardai a fadar wannan sarauniya ya dawo. Kaga Allah ya hore masa mu'amala da tsuntsaye da controlling nasu. Haka kuma hatta fari Allah ya hore wa Annabi Suleiman, duk suna cikin ikonsa. A lokacin da ya taho da rundunarsa suna tafiya, Allah yana ba mu labari yake cewa hatta atau ala wadin namli, hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya taho tare da dakarunsa, jagorar turuwar da take gaban tururuwar da ta taho, sai ta waiga take magana da sauran turuwoyin, take cewa ya ku turuwo, to ya jam turuwa yake tururuwa ba Hausa Katsina bace ba, Tururuwa ba Hausa Katsina ba ce ba. To, kun ne gane me ake nihi ko? Zai ce to ya ku turuwa, ku shige gidaddajinku, kada Sulaimanu da rundunarsa sai tattake ku su kare da ya ku su murje ku, ba su ma san kuna nan ba. Annabi Sulaimanu sai da ya mulmushi ya dariya jin magana da yi. Allah ya hore masa yana jin magana da turwa take yi ita kanta. To duka Allah ya bashi mulkin da bai taɓa ba wani abu sa doron ƙasa ba. Amma ina Annabi Sulaiman yake yau? Babu shi. Ina mulkin Annabi Sulaiman yake yau? Babu shi. Dan ka gane albaqa'u wal kamalu lillahi wahdahu. Allah shi kadai ne mulkin sa yake wanzuwa, kuma mulkin sa shi kadai ne cikakke. Shi ya sanya shi kai na Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yau an waye gari sai dai mu karanta tarihin Annabi Sulaiman, babu shi, babu mulkin Annabi Sulaiman. Amma mulkin Allah ba yana nan wanje har gaba da wanzuwa ma yana nan, baya karewa wannan mulkin na Allah subhanahu wataala. To Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so ya bamawa ta hanyar da ya so ya bashi. Hanyoyi da yawa suna nan da Allah yake ba da mulki, ta hanyar yaƙi, wani a yaƙi a cinye gari, wani ya zama shugaba. Ta hanyar shura a zaɓi wani ya zama shugaba. Ta hanyar zaɓe irin zaɓukan da muke yi a zaɓi wani ya zama shugaba. Ta hanyar naɗi a naɗa wani ya zama shugaba. Da dai duk hanyoyin da ake bi, Ubangiji ne yake ba da wannan mulkin. Ubangiji yake ba da wannan mulkin. Kuma duk yadda kake da son mulkin ka so ka yi shi, Allah baya baka shi sai lokacin da ya so ya baka. In ya so ya baka sai ya baka shi. Sannan wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake anshe mulki daga wanda kake so, kai kake anshe mulki hannun wanda ka so. Sada duk iyaka ta zo ta mulkin da Allah ya ba wa dan adam, to sai Allah ya anshe shi. Kuma anshewar ba wata wahala, anshe godo ba hannun kuturu. Dama haka Allah yake bashi, cewa zai kawo wani ka zama mai mulki kaza sai ya zama. Radda kuma so sai ce wani ka zama ba kai ne mai mulki ba, kuma an gama ka zama. Haka Allah yake ba da mulkin sa, haka yake anshewa ga wanda ya so. Duk da cewa za mu iske cewa karayar dauloli a tarihi, Allah ta'ala ya anshe mulki hannuwansu, akwai sabubba da suke kaiwa ga wannan wanda Allah yake ajewa. Ta dalilin wannan sabubba Allah yake karya daulolin, yake anshe mulki daga hannuwan. Jigon babban abin da yake sawa Allah ta'ala ya karya mai mulki ya anshe mulki daga hannunsa, akwai zalunci. Shine babba jigon abin da Allah yake karya mai mulki da shi. Idan mutum yana shugabantar al'umma a lokaci guda kuma ya ga zalunci, yana zalunta al'umma a cikin wannan. Idan ka bi tarihin daular Banu Umayya da daular Banu Abbas, sabubban da suka kawo kare daular Banu Umayya, zalunci yana ciki, rafkana daga lamuran al'umma suna ciki. Ta kai matsayin da al'umma ta shiga wani hali saboda sakaki da halin ko in kula na masu mulki na daular Banu Umayya. Wannan dalilin ya sanya da al'abbasiyun da al'alawiyun, al'abbasiyun su ne Banu Abbas, al'alawiyun su ne suka fito gidan Sayyidina Ali, suka haɗu suka haɗa kai wuri guda, suka zo suka iya kifar da wannan daular ta Banu Umayya, sannan aka kafa daula ta Banu Abbas. Za ka iske duk in ka bi daula a tarihi, duk wata daula da ka sani ta karye a tarihin duniya, za ka iske daga cikin sabubban karayarta to akwai zalunci. Shine babban abin da yake sawa Allah karya ta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yana cewa Ubangiji ta'ala yana wanzar da gwamnati ta kafirci idan ya zama gwamnatin ta sifanta da adalci, amma Allah baya wanzar da gwamnatin musulunci in ta sifanta da zalunci. Gwamnati wata wadda ba musulmi ba, ba musulmi yake jagoranta ba, bisa tsarin musulunci ba, Allah ta'ala yana wanzar da wannan gwamnatin in ya zama gwamnatin ta sifanta da adalci, Allah sai ya tabbatar da ita. Amma gwamnatin musulmi idan ba ta yi adalci ba, Allah ta'ala sai ya karya ta, ba za ta yi karkon da gwamnatin kafirci take yi ba. Shi sa babban abin da ke sawa Allah ya anshe mulki daga hannun mai mulki shine ya zama mai mulki ya shiga hanyar zaluntar waɗanda yake mulka, ya zama kuma ya gwada halin ko in kula ga wurin mutanen da ke. Ga yan uwa, al'amari na mulki fitina ce da bala'i ba dan kaɗan ba. Fitina ce da bala'i cikin mulki ba kaɗan ba. Za ka ga duk wanda za ka ga yana rige-rige wajen neman dama ta mulki, idan kana jin abubuwan da manzo Allah ya faɗa na tashin hankali da yake cikin al'amarin mulki, to za ka tausaya mashi, kana iya zidda mai hawaye, musamman irin neman mulki irin na ƙasanmu da mutum zai rihe ido ta kowace hanya soke sai ya kai gare shi. Ku diba Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jundub ibn Junada zowa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya manzo Allah, ni ma ka bani wani abu na mulki, a bani wani aiki, a bani wani mukami wanda zan je ni ma in daga riƙewa. Ya ce mashi ya kai Abu Zar, innaka rajulun da'if, ce kai mutum ne mai rauni, kana da rauni, kuma wannan abu da kake nema amana ce, kuma tozarci da wulakanci da asara take zama ga duk wanda aka jibinta mai ita, matsawar bai sauke haƙƙin da Allah yake nema wurin shi a cikin wannan amanar da aka bashi. To idan ka kalli Abu Zar al-Ghifari, ya tsantsani irin na Abu Zar, Abu Zar saboda tsantsaninsa da gudun duniya ta kai Abu Zar a fahimtarsa, idan ka je kasuwa kai kasuwanci yau, abinda ka samu in ka zo da shi gida yau, in ka cire abinda ka ishe hidimar iyalinka, to dole ka bada sauran sadaka, bai halatta ka bashi ya kwana gida ba. In ka bashi ya kwana sai Allah ya maka azaba. Fahimta Abu Zar al-Ghifari kenan game da faɗin Allah, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Amma mai irin wannan tsantsanin manzo Allah ce masa kana da rauni. Kuma shi ɗin nan tarbiyyarsa ya an so ya samo ta ne daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah shine malamin sa. Amma manzon Allah yake ce masa kana da rauni. To dan Allah idan Abu Zar al-Ghifari yana da rauni, to kaga man duk shugabannin Najeriya waye mai ƙarfi kuma kenan? Waye mai ƙarfin da zai iya mulki kenan? In Abu Zar, manzon Allah zai ga wa Abu Zar da ce kana da rauni, to waye kuma mai ƙarfin kenan? Kaga babu wanda ke da ƙarfin kenan, babu wanda ke da ƙarfin kenan. Sannan shi shugabanci idan ka neme shi aka baka, to Allah sai ya baka da wayanka da dabararka. Idan aka ɗora ma ba tare da ka nema ba, to Allah sai ya taimaka maka kuma. To kadiba mutum zai nemi mulki yau da a rai ne da bakin shi yana faɗin kowa za a kashe kowa, a kashe kowa don ya samu, a ƙona kowa don ya samu, a yi ma kowa abin da za a mai don ya samu. Sai ka gama kuma sai ka zo ka ce kana neman Allah ya taimake ka. Wani Allah? Wani Allah za ka nemi taimakon shi? Inda za ka gane da yawa daga cikin masu mulki sun yi hannun riga da samun taimakon Allah. Matakin farko, taimako na farko na Allah da mai mulki yake samu shine Allah ya bashi mataimaka na ƙwarai. Da zaran ya rasa wannan, to tun daga nan Allah ya zara hannu cikin mulkinsa. Kuma duk abin da yake faruwa da mu, wahalar da muke sha ta wannan ce. To sai kai mamaki, sai ka kamar masu neman mulki ko da masu mulki kamar ba su tunanin akwai da Allah ya sada su ya tambaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma min amiri asharatin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maghlulan la yafukuhu illa al-adl aw yubiquhu al-jawr. Sai babu shugaba da ya shugabanci mutum 10, wanda ya shugabanci al'ummar ta kai mutum 10 abin da ya sama, face ranar alkiyama za a zo da shi an sa sasari an mai daurin yan fashi hannuwan shi baya, ba abin da zai kwance shi sai adalci ko kuma zaluncin da ya zama sababin halakashi. Shugaba na mutum 10 kenan. Kaga kila ofis ɗin ku kai ne in charge, ma'aikatanka mutum 10. Haka za a zo da shi ɗaure gaban Allah. Adalcin da ya a wannan shugabancin shi zai sanya zai kwance shi ya kai shi garamar Allah. In kuma zalunci ya dalilin zaluncin zai fada wa halaka, zai fada cikin azabar Allah. Al-Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihu nasa, Ubaidullah Ibn Ziyad ya je gaida Maqil ibn Yasar, Allah ya kara masa yadda, a rashin lafiyar Maqil ibn Yasar ta ƙarshe, wacce daga wannan rashin lafiyar Allah ya karɓi rayuwarsa. Da ya je, gwamna ne, da ya je zai gaida shi, sai Maqil ibn Yasar yake ce masa, zan sanar da kai wani hadisi da na jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na san cewa ba zan mutu ba yanzu, zan tashi ba mutuwa zan yi ba, da ba zan baka labarin wannan hadisin ba, amma ba ina ji a raina ba zan tashi ba. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Sai babu wani bawa da Allah zai bashi kiwon wani abin kiwo, ya mutu radda yake zai mutu yana mai algushu, yana mai ha'intar wannan abin kiwon da Allah ya bashi kiwo ne, bai tsare amana da Allah ya bashi ta wannan abin kiwon ba, face Allah ya harumta ma wannan mutumin shiga aljanna.
Wannan sai ka fara tun daga gidanka, domin kiwo ne Allah ya baka. Tun daga gidanka haka fito waje, mai unguwa a unguwa, chairman a local government, hakimi a local government, sarki a jiha, gwamna a jiha, shugaban kasa a kasa, kowa gwargwadon ikon shi. In dai Allah ya baka kiwon abun kiwo, to kai ƙoƙari ku rabu lahiya. Duk wanda Allah ya bashi kiwon abun kiwo ya mutu radda zai mutu yana mai ha'intar wannan abun kiwon da Allah ya bashi kiwo, Allah ta'ala ya haramta mu wannan bawan shiga aljanna. To wallahi idan kana kallon irin wannan hadisan da suke magana akan hadarin da yake cikin mulki da shugabanci, sai kaga babu wani abin da yake da burgewa cikin lamarin mulki. Babu wani abin da zai sa mai hankali ya buge hankalinsa da tunaninsa da ƙarfi bin nafsi wan nafis, yana ganin sai ya kai ya anshi mulki, ya yi mulki, abin da zai zama nadama da tozarci gare shi. Abu Zar sadda ya nemi wancan damar, matashi ne da ƙuruciyarsa da shekarun shi. Manzo Allah ya gaya masa kana da rauni. To mu yanzu sai ka shekara 60, 70, 80 sannan za ka yi to shugabancin Najeriya. Malam, ko ɗan shekara 30 aka ba shugabancin Najeriya sai ya hurhura kan ya sauka. Ɗan shekara 30 kayan ya sauka sai ya hurhura. Amma sai mutum ya shekara 70, sadda shi kai ne ya kai matsayin da yana buƙata aje mai kula da shi, to sannan zai ɗauki amanar mutum miliyan 200, sadda bai ma fahimtar me yake faruwa, bai ma gane halin da al'umma take ciki. In ga gaya mai ba ma zai fahimci me kake nufi ba. To sannan kuma idan shi zai rufe, sannan so yake kai ga mulki, so yake ta kowace hanya sai ya kai, sai ya yi mulki. In ya kai ga mulki kuma ba abin da zai iya yi sai dai ya dora ma kai ne hisabin da ba zai iya karewa lahira ba. In dare ya yi, a ce ya cika cikin shi, a bashi magani ya sha, ya kwanta ya bacci, shikenan. Haka za to ta ina kake ganin abin a zo ina za mu kai a haka rayuwar mu haka? Na za mu kai a haka? Dole ne a samu shugabanni fa, amma cikin al'umma kai dole ne mu fahimci wannan, dole a samu. Amma fa wallahi wanda ma bai nema ba aka bashi bai da uzuri wurin Allah, balle kai da ka hito ka nema. Inda za ku gane cewa hisabin irin masu mulki irin namu daban yake, saboda matsalar su suke zowa su ce za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Su ke faɗin abin da za su yi, akan wannan ake zaɓar su. In mu hau wata 6 za mu gyara wutan Najeriya. Kawai na san inda take makunnin, cewa zan a kunna a maido, ko kuɗin da aka sata cewa za a yi kowa ya maido. Da aka yi ta yi ko? To wannan duk mala'iku suna da suruta wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Duk abin da kake faɗi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In mu mun manta, duk mala'iku sun rubuta. Ana zuwa lahira sai Allah tambaye ka, wata shiddan ta dawo? Sai ka faɗi. Kadiba minista na ma'aikata ayyuka na yanzu, sai very serious government, sannan yana gwamna, sannan irin shari'i shi ma cewa duk gwamnatin da take gwamnati ta gaske, in dai da gaske take, ya ce za ta iya gyara wutar lantarkin Najeriya cikin wata 6. Da Allah ta shi jarabta ta, sai aka ba shi ministan ma'aikata ayyuka da wutar lantarki. Ya shekara 4 ko bai gyara ta ba. Shekara 4 bai gyara ta ba. Har yanzu yau ijiya jiya yau. So su irin namu ba wahala, kawai za a kawo mutum ya kira ki ta baka ne ka ba bi nafsika yawma alayka hasiba. Kai ka ce zaka kaza, zaka kaza, zaka kaza, kai kai ka wuce. In baka yi ba kuma ka san baka yi ba. Na yana da kyau duk wanda zai to takara ya sani, tunda na ga takarar ma ta zama abin ta zama kowa ma yake yi. Ka yi taka tsantsan, ka sa abin da kake yi. In za ka yi to takara kai shiru, za dai ka yi aikin alheri, shikenan. Amma duk abin da ka nisa, wallahi mala'iku suna nan suna rubuta, kuma wallahi sai an ma hisabi kan shi ranar alkiyama. Saboda ai ka san ƙasa halin take ciki, ka san wani hali take ciki, ka nemi za ka yi haka din. So ba wani uzurin da za ka ba wa Allah, ba wani uzuri. Alkawali kai har ma aka rata ya ba alkur'ani karanti cewa za ka yi abin da ka ce za ka yi. So wallahi ku zama cikin shiri. In ka san baka iyawa ka wato maganin aika a fara, kakka je kanka cikin masifan neman mulki, saboda wallahi bala'i ne ba dan kaɗan. Zai zama tozarci ga mutum da wulakanci da nadama ga mutum ranar alkiyama.
In bai riƙe amanar ya bayar da haƙƙin da yake kan shi yake aka ɗora mai ya bayar ba. Dama kamar da manzo Allah ya faɗa, farkon shi awwaluha malama wa awsatuha nadama wa akhiruha azabun yawm al-qiyamah. Farko zargi ke ciki, zargi ke ciki. Dama idan kana so ka san tarihin rayuwarka wanda baka taba ji ba, to hito takara, to za a baka tarihin gidanku wanda baka taba ji ba. In aka ce sai ka ga mulki, sai ka fara nadaman me yasa ka hau, saboda sai ka hau sai ka kalli abin, sai ka ba yadda kake tunanin abin yake. Sannan ƙarshe kuma ga azaba ranar alkiyama take jiran mutum. Saboda me? Dibi Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, zanne yake, alfadara ta gitto ta tuntuɓe za ta faɗi, ya miƙe hankalin shi tashe. Sabai suka ce masa, ya amirul mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, innaha baghla, alfadara ce ba wani abu ba. Ya ce wallahi da ba a Madina ba, da a Iraki alfadara za ta yi tuntuɓe ta nemi faɗuwa saboda rashin kyan hanya, sai na ji tsoron ranar kiyama Allah kai ya tada ni ya tambaye ni dan bi ban gyara mata hanyar ta bi ta wuce lahiya ba, ta zo ta tuntube ta ne ba za ta faɗi. Alfadara, kaga alfadari a lokacin Sayyidina Umar ya yi mutum a Najeriya yanci ba. Alfadari a gwamnatin Sayyidina Umar ya yi mutum a Najeriya, saboda ya damu da alfadara ta tuntube saboda babu hanya. So yana da kyau mu yi taka tsantsan. Duk sanda Allah ta'ala ya anshe mulki hannun mai mulki, zaka iske sai tozarci da kaskanci ya biyo baya. Duka zaka ga mutum da na farko da shi yana raye, sai Allah mai da shi tarihi. Abul Baqa'ir Randi ke cewa, yana magana game da faduwar Andalus a lokacin da ta faɗi, ta aka yi shi ta daga hannun musulmi, yake cewa: limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa iman, ayna almuluku zawu tijani min Yaman, wa ayna minhum akalilun wa tijan, wa ayna ma hazahu Qarun min dhahabin, wa ayna Ad wa Shaddad wa Qahtan, ata al kulli amrin la maradda lahu hatta qadaw faka'anna alqawma ma kanu وصار ما كان من ملك ومن ملك كما حكى عن خيال الطيف واسنان، فكأنما الدنيا لم تمدد لهم سببا، وكأنما ملك الدنيا سليمان، وكأنما ما ملك الدنيا سليمان. Yana cewa saboda irin wannan abin da ya faru, zuciya take narkewa saboda bakin ciki, in dai akwai musulunci da imani a cikin zuciyar. Yace ina sarakuna suke masu kambi na sarauta daga Yaman? Ya ce ina kambinsu na sarauta, ina sandarsu ta mulki take, ta wadda suke dogarawa ta mulki ta isa da kasaita? Ya ce ina abin da Ƙaruna ya tara na dukiya? Ya ce ina Adawa suke, ina Shaddad, ina Qahtan? Ya ce dukkansu al'amari ya zo ga dukkansu wanda ba wanda zai iya juyar da wannan al'amari. Abin da duk ya kasance tare da su na mulki da sarauta ya zama kamar tatsuniya da ake ba da labari ta abubuwan da suka wuce baya, ake ba da tatsuniya ta wasu abubuwa da sun wuce, ana jin su kamar tatsuniya, haka suke yau. Ya ce kai ka ce duniya ba ta zo musu da zuwa sabubba na ɗaukaka da isa da kambama ba. Ya ce an wayi gari kai ka ce Suleiman bai mulki duniya ba yau. To haka duk mai mulki yake zuwa ya wuce, sai ya zama tarihi, sai ya zama tarihi. Yanzu ina su Sardauna suke a Najeriya, ina su Tafawa Balewa suke? Sai tarihin ake karantawa, tarihin su kawai ake ba labari, babu su, sun wuce, ba a tuna su. Su dan ma sawun da suka bari akwai sauraron da aka waye gari babu sawu, su mantawa ma za a yi da su. Haka duniya take, ta manta da wani, ta manta da bai ko da wasu, sannan kuma sai ta ɗauko sabbi kuma. Da haka Allah shi yake aishe mulki ga wanda ya so. Ina ga a nan ya kamata mu tsaya. Insha Allah gobe za mu buga misalai abubuwan da malamai suke faɗa na sabubban da suka jawo kife wasu daga cikin dauloli da aka yi na musulunci da ma waɗanda ba na musulunci ba, don su zama darasi da izina gare mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.